لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To bayan godewa Allah tabaraka wa ta'ala mai baiwa, mai kaddara abin da ya so a lokacin da ya so, wanda ya sanya mana watan Ramadan ya zamanto wata na alkhairi a tare da mu, kuma gashi watan dai ya tuntsira, wata yana ta tafiya, wata ya rage saura 'yan kwanaki, lissafin duk ya riga ya kure wa kowa, ma'ana lissafi da ya riga ya kare. Aiki aiki, abin da ake ta tuna mutane kenan, ku yi aiki ku mora, ku yi aiki ku samu, ku yi aiki ku samu lada, ku yi aiki ku samu aljanna, ku yi aiki ku rabauta da dukkanin wani alkhairi. Akwai gafara, akwai rahama, akwai yantarwa da Allah yake yi har zuwa wannan lokacin. Ƙofofin aljanna suna nan a buɗe, ƙofofin wuta suna nan an kukkulle su, waɗannan shaidanu suna nan a cikin mari. Da haka rayuwa tana ci gaba da gudana kamar yadda ake so. Mai shela na shela, ma'abocin alkhairi ya baghi alkhairi qabil, ma'abocin alkhairi ka gabato. To har yanzu wannan alherin akwai shi. Wa ya baghi sharri aqsir, kai kuma abocin sharri saboda haka ka bari, ka daina, ka watsar. To wannan fa haka za a ci gaba da yi har zuwa ƙarshen watan Ramadan. To waɗannan kwanaki guda 10 da muka ɗan yi bayanai a kansu na irin falala da irin alkhairi da albarkar da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya, kuma aka zaɓi dararrakin waɗannan kwanaki guda 10 sun fi na kowane lokaci gabaki ɗaya, wanda ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dagiyarsa ko ƙoƙarinsa ko nacinsa yake fin sauran lokuta na baya, domin irin yadda yake yi ya sha bamban da duk sauran lokuta gabaki ɗaya. Waɗannan goman sun zamanto na musamman, wanda ya sa ɗan yake killace kansa a cikin masallaci domin gabatar da itikafi, kuma ya tashi iyalansa gabaki ɗaya, sannan ya jajar kwallonsa ya raya daren. To wannan sunnarsa ce kuma ya ɗora mu a kanta. Muna neman alkhairi, muna son alkhairi, yan uwa mu dage, yan uwa mu yi ƙoƙari, yan uwa mu yi abin da ya kamata. Lokacin kamar yadda muka sha faɗa ba zai jira ba, kuma gashi nan zahiri ba zai jira ɗin ba, zara ba ta barin dame. Lokacin zai ƙare kuma ya taho ƙarewa ɗin. Nan da mako ɗaya sai dai ka ji ana cewa shi kenan kuma, to sai yawan rai. Da haka kar mu tozartar da lokutan mu, kar mu bata kanmu lokaci, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah, mu yi abubuwan nan mu ɗauke su guda biyu. Illal ladina amanu wa amilus salihat, kadai wanda Allah ke toga cewa su ne waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na gari, to su suke samun dama su haye, su tsallake, su ƙetare, su samu wannan rahamar ko kuma samu wannan gidan aljanna da Allah ya yi. Amma rayuwar gabaki ɗayan ta kamar yadda Allah ya rantsuwa ne da zamani, ya ce wal asr innal insanu lafi khusr, ce Allah yana rantsuwa da zamani, ce lalle dan adam yana cikin hasara. Hasara ce ta ko'ina, ka tozartar da lokacin, ka ɓata kanka lokaci, wani yana hayaniya, wani yana musu, wani yana shirme, wani yana wasanni, wani ya shagala, wani ya rafkana. To a haka duk yake hasara ce kan hasara. Amma Allah toge waɗannan, ce lallazina amanu wa amilu salihat, sai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, sannan wata waso bil haqq, suka yi wasici da gaskiya, wata waso bil sabr, sannan suka yi wasici da abin da yake na haƙuri ne. Idan ba waɗannan da aka lissafa masu matakan nan guda huɗu ba, to rayuwar gaba ɗayanta to fa sai dai addu'a. Don haka kawai ka sha kwana ne, kana cikin wahala, kana cikin garari, kana cikin matsala. To wannan kuwa ba abin nema ba ne. Fatanmu Allah ya tsare mu da duk abin da zai ɗaga mana hankali ko a ce hasara muka yi. To bisa wajibcin abin da yake kanmu, waiwaye ɗin nan ne na adon tafiya. Mun baro wasu kwanakai da suka riga suka gabata tun daga 1 har fiye da 20 ɗin nan da ake magana. To duk sun isa ka tsaya ka auna, ka yi lissafi, ka yi dubi na nazari. To sai ka kalli wannan aya da Allah yake magana, ya ayyuhal ladina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah. Lalle rai ta yi dubi, ta tsaya, ta kalla, ta gani me mutum ya aikata saboda gobe lahiran nan da guzurin nan da muke ta magana, kuma guzurin nan na tsoron Allah ne. Wata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Allah ya ce ku guzuri, mafificin guzuri shine guzuri na tsoron Allah. To ku kinkimi wannan, ba kuɗi za a kai ka da shi ba, ba za a kai ka da mulki ba, ba za a kai ka da wani matsayi ba, ba abin da za a kai ka da shi illa iyaka halinka shi kaɗai ne zai zauna tare da kai, ma'ana ayyukanka da ka gabatar, ko mai kyau ko mara kyau, to wannan kan kuna tare. Amma duk wani abu da kake tunani na alatanka ko gidaje ko rumfunan kasuwa ko motoci ko ma dai menene dai na alatu, to wannan ba za ka tafi da komai ba, hatta kayan jikinka. Saboda haka ba maganar shadda, ba maganar leshi, ba maganar yadi mai kyau, a'a, wannan farin da shi ne na kowa, kuma haka za a je a kai mutum. To mu sani kabari za mu shiga, kuma kabarin nan wuri ne wanda yake lalle akwai wa'azantarwa a cikinsa. To Allah ya ba mu dama yanzu mu yi ta tuba, mu yi ta addu'a, mu yi ta neman samun kusaci, mu yawaita biyayyar mu, mu dage ga karatuttuka na Alƙur'ani da aka sanya mana lada ne jibge a ciki. A'a, kyautar da ake magana a yi akwai lada, sadakar da za ka yi akwai lada, ciyar da masu azumi idan kai akwai lada, ka dinga umartar mutane da kyakkyawan aiki akwai lada, ka ga suna barna ka hana su akwai lada, ka yi zumunci akwai lada, ka sakar mutane fuska akwai lada, ka ga abin da zai cutar da mutane ka kawar da shi. Waɗannan fa jama'a duk akwai lada. Ba magana ake yanzu dole dole sai ka sa kuɗi ba, ka rasa kuɗin da za ka yi amfani da su, gashi masu kuɗin su cakuɗawa suke gabaki ɗaya. Ta ɗan Sakkwato ya ce ya muca, to ya muca wasu suke yi su ɗau kuɗin su bayar, kuma sannan irin waɗannan ayyukan da kai mara kuɗin kake zaune kake tafa mita, to mai kuɗin ya gama wancan, kai baka samu kuɗin ba kuma ya zo ya naka. Kaga abin nan ne da ake cewa yayi nasa yayi na mai ƙaramin ƙarfi. Ka zauna kai ta tasbihi ka kasa, shi kuma ya ɗauka ya yi kyauta, ya ɗauka ya ciyar, ya ɗauka ya yi sadaka. To kai kana nan kana zaune, ina tasbihin, ina kawar da waɗannan abubuwan da za su cutar da mutane akan hanya? Wani ma ƙare, a'a, shi ba kuɓuta daga sharransa ba, yana nan yana zaune yana lissafin jama'a, yana nan yana lissafi, yana kage, yana sharri, yana ƙarya. To kuma azumi baya karbuwa da haka, ba zai karbu ba. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya magana, man lam yada qawla zuri wal amal bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amuhu wa sharabuhu. Duk wanda bai bar faɗar ƙarya ko yin aiki da ƙarya ba, to Allah bai da buƙatar barin abincinsa da abin shansa. Wannan haɗari ne, wannan abu ne, kalma ce wadda take tana da zafi matuƙa ƙwarai da gaske. To kamata ya mutum ya bar ne, ya bar yi wa mutane ƙage, ya bar yi wa mutane sharri. Ba wai a watan Ramadana ko lokacin da kake azumi ba, salon alan ba a zama ma ba komai, doka ce ta Allah. Ba za ka zauna ka dinga jifan mutane da miyagun kalmomi ba, mutane ba za su tsira daga sharranka ba. Kawai kana kan hanya ko kana kan kulbati ko kana kan tabarma ko kana kan benci, amma duk wanda ya wuce, saboda haka sai ka aibanta shi, sai ka muzanta shi, sai ka yi masa ƙarya, sai ka yi masa ƙage. Idan bawan Allah nan mutumin arziki ne ko me kake tsammani, wannan nauyin yana kanka, kuma sai Allah ya tambaye ka akan wannan abin da ka aikata. Kuma dole haƙƙinsa haƙƙinsa ne. Ɗayan biyu, ko dai ka yi haƙuri sai ka je lahira a hukunta ka, ko kuma yanzu ka same shi ka nemi ahuwarsa, shikenan. Idan ya yafe maka ya yafe maka, wannan abin ya riga ya wuce, shikenan. To kamata mutane su dinga taka tsantsan, domin wannan matsalar bata bar maza bata bar mata ba wajen yin kayan haka. Waɗanda ake wa ba wai iya maza ko mata ba, a'a, kowa ma yi masa ake irin wannan abun nan da. To mutum bai da aikin yi, aka ce ɗauki Alƙur'ani ka karanta, sai ka shagala da biyayya ga Allah, sai ka shagala da wannan alkhairin, sai kuma ka samu lada. Maimakon a in ka zauna faɗi banza, faɗi wafi, yi sharri, yi ƙage da sauransu. Allah baya so. Innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-mu'minati al-ghafilati lu'inu fid dunya wal akhirah. Idan yanzu ka tangantacciyar mace ce, mata arziki, mata kirki, ba fasika ba, ba fajira ba, ta zo ta wuce katangaggiya malam, amma sai ka dinga yi mata wannan sharran, kana liƙa mata wasu maganganu, Allah ce tsinanne ne kai.
Lu'inu, za a tsine masa fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Wallahi malam, mutum an tsine masa albarka. To haka kurin kai ta yawon kanka bala'i malam, sai ga baka albarka, komai naka yana tsiyacewa, komai naka yana tambadewa, kuma kai ta rigima da mutane ban alhali kai ka janyo wa kanka, kai kake lalata kanka, kai kake rusa kanka a cikin rayuwa. To kuma ba a son ka rusa kan naka. Kullum abin da addinin nan namu na musulunci yake buƙata shine kai ta yin sama, a ɗaga ka, kai daraja, kai martaba. To amma ta yaya za ka yi wannan abubuwan? Waɗannan ibadan da muke gani jama'a, ai mu ƙara gode wa Allah da ya sanya mana wannan wata mai alfarma, ya zamanto wata ne na yanda za a kamo kowa da kowa, a takaita mu a wuri ɗaya ko a kamo wuri ɗaya a jibge mu, kuma a ce mai ta alheri, mai ta abin arziki, mai ta abin kirki, kuma aka ce mai rububi, aka ba mu dama. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ina mai gasa, ina mai ganin wane ya tsere ya tafi ya banne, ina wanda yake ganin alamun za ta fara bashin ya ce jirani. Saboda haka yan sallace yana kan gaba, idan alkhairin ne yana kan gaba, idan ma meye dai, saboda haka ba za a bar shi a baya ba. Idan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai tashi ya cabe gidan gaba, ya tsaya tsayin daka ayi da shi, to kai da ni da wa zaman me muke ko me muke jira, me yasa ba za mu yi ba? Aiki ne a gaban mu jibge, kullum yana gaya mana, kuma wallahi sai mun yi kora, saboda shi aiki baya yin kansa, dole sai ka yi. Sallar da aka ce ka yi, azumin yi, yi mai kyau, saboda ladan nan, ladan akwai farin ciki, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lis-sa'imi farhatani, mai azumi yana da farin cikin sa guda biyu, inda fitrihi wa inda liqa'i rabbih. A lokacin da zai yi buɗe baki, daɗi ne yake kama shi, ita farin ciki yana murna. To kuma farin cikin sa na biyu, wayyo Allah, lokacin da ya tsaya ga shiga ubangijinsa, to wannan fa haduwar fa za ta yi mata daɗi. To amma wallahi sai kai mai kyau, sai ka kiyaye, sai ka yi taka tsantsan. Wannan harshen naka kame shi, wannan faɗi banza faɗi wabi ba a so, wannan ashare asharen ba a buƙata. Dauriya da haƙuri da ake nema wajen mai azumi, dage, za a taɓa ka, za a zungure ka, yunwa za ta zungure ka ta taɓa ka, kishi, saboda haka zai iya sa ka ka fusata, ka nemi ka aikata ta'addanci ko ka yi ba daidai ba, to ka hana kanka. Sai ka dinga tunawa, yanzu kai mai azumi ne, ka dinga tuna kalmomin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka a cewa yayi da kai ba, in an taɓa ka, rigima aka zo ai da kai, hayaniya aka yi maka, zagin ka aka yi, to inni sa'im, inni sa'im, shikenan, kai ni ina azumi, kai ni ina azumi. Ka kashe rigimar, ka kashe wutar. Yanzu dai ai dai rigimar ba zai yi ta da iyakansa ba. Dole an ce ƙarfe sai ya haɗu da ɗan uwansa yake ƙara. Ƙarfe biyu su ne suke motsi, to amma yanzu shi kaɗai ne, shikenan. Ka yanke wannan fitinar. Me ya kawo haka? Wannan haƙurin. To ko Allah ya ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ai Allah yana cika wa masu haƙuri ladadakin su ba tare da ƙididdigar lissafi ba. Kawai su ma kamar na azumin ne, da haka kawai sai iya abin da aka ɗebo maka aka baka. Allah ne yake ba da wannan. To domin shi haƙuri abu ne wanda yake mai wahalar gaske. Yanzu azumin ne, amma dauriyar da kake yi saboda me? Saboda Allah ya ce kai. Abin da aka hana din saboda me? Saboda Allah ne ya ce a bari. An ce karkace, karkasha, ka ji ka gani. Za ka iya shiga lungu amma ka ji ka gani. Saɓanin waɗanda gashi nan Hizba tana ta kamawa, cewa an kama su da ranar Allah, ko suna dafa abinci ko za su dafa abinci ko sun sai abinci. Me haka? Kuna 'ya'yan musulmi kuma samari matasa, kullum yana faɗa waɗannan matasan ku ne abin da za a alfahari da ku a gobe. Ku ne limamai, ku ne 'yan sanda, ku ne soja, ku ne alkalai, ku ne shugabanni, kuma sannan ku ne kuma da waɗannan abubuwan. Don haka wanda duk yake son girmansa ya albarka ya alkhairi, to saboda haka yarantarsa ya kula da ita, samartakarka ka kula da ita, ya zamana ka taso cikin hidima ta addini, ka rungumi addini, ya zamana kana kan addini. To saboda haka shikenan, tsufan da ya gangaro sai ga cewa a'a alhamdulillah. To kuma dama ba farkon ba ƙarshen, ƙarshen shi ake dubawa. To zamana cewa dama da ka zo ƙarshe to alkhairi ne ya zo maka, da haka za ka koma ka je ka samu Allah. Saboda haka shikenan, ana maraba da kai, ana lale da kai mala.
An je lafiya an da lafiya kenan. Dan haka murna ma ake, kai kanka kana murna da zuwanka, ka gwammace tuntuni ma da ma ka tafi, saboda me? Ka huta da wannan hayaniyar rayuwar duniya da sauran matsaloli da wahalhalu da tarkace. Saboda haka sai mutum ya je ya kwanciya mai daɗi ran alkiyama. Saboda haka shikenan mutum ya tashi yana da kyakkyawar makoma. Amma ka zo hasara, kana ciki hasara, kai rayuwar hasara, ka koma cikin hasara, ka fuskanci mummunar makoma. Wannan hasara kan hasara. Ka yi wa kanka lissafi, ka yi wa kanka tunani. Shi yasa wannan awon da lissafin cewar auna aikinka, to ka auna. An ci abin da aka ci na gwargwadon abin da aka ci na baya, to ɗora shi a skeli, ɗora a mizani, kalli kanka a jiya, kalli kanka a shekaran jiya, kalli kanka daga farkon Ramadana zuwa yanzu. Me kai? Ka mora ko kai aka more? Ka samu ko ka rasa? Ka ci riba ko ku hasara ka tafka? Wannan duk in ka zauna za ka gano wallahi. In ba kai komai ba, ka san ba kai komai ba, to ga lokacin da saura kaɗan, to sai kai wuf, sai ka cafka. Ɗan abin da ka rasa na bayi, yi ƙoƙarin Allah taimake ka ya cike maka giɓin bayan. In ma bai cike giɓin bayan ba dai, to dai ba a rufe ƙofa babu kai ba. Amma idan ka yi wasa, to wallahi za ka faɗa cikin wannan raghima an fi rajulin. Tarbaɗa hancinka za a yi, Allah ya wulaƙanta mutumin da, in ji mala'ika Jibrilu, Ramadana ta riske shi, amma har Ramadana ya zo ya fita bai yi abin da Allah zai masa gafara ba. Allah wadaran wannan mutumin. Wanda Allah ya ce amin. Wannan ba ƙaramar hasara ba ce. Da haka mu tsoraci Allah. Duk alherin nan gaba ɗaya, wallahi malam, sama da ƙasa, kudu da yamma, gabas da arewa, duk namu ne. Kuma an yi domin mu, mu musulmai mu mora, mu musulmai mu samu. To kuma ya za ka yi wasa da damarka? Dama amfani ake da wannan damar. Kar ka yi wasa da damarka ko ina ka tsinci kanka da jin daɗi da akasin jin daɗi, to kar ka wofantar. Kar ka ce a'a ni talaka ne. Yanzu wanda za a ce a saboda bai da abin da zai ci bai yi azumi ba. To idan ya ƙi yin azumin, to kuma wa zai ba shi abin da zai ci? Don haka ashe ka yi azumin shi ya fi maka alkhairi. Ko waɗancan maganar za ka yi tafiya a ji wa an tasumu khairul lakum, ko a'a wannan dattijo ne mara lafiya ne, wannan ba wannan dattijo bayan da zai yanzu an yadda saboda haka ya ciyar. To amma yana iya lallabawa ya azumin sa. Ashe wa an tasumu khairul lakum, kai ku yi azumin nan shi fi muku alkhairi. Yin azumi ba ƙaramin abu ba ne. Darajar ba ta zama ɗaya da wanda ya aiki da wanda bai aiki ba, da wanda ya amince da wanda bai amince ba, ba za su taɓa zamantowa daidai ba. Ga mai imani, ga mara imani, ga musulmi, ga kafiri, ina za su daidaita? Mai sallah da mara sallah ba za su daidaita ba. To dagiya, dagiya, ƙoƙari, himma. To waɗannan kwanakin duk su ne kwanaki ne na dagiya, kwanaki ne na ƙara daddagewa, na ƙara zuba ƙoƙari, na yin gasa, na kawo wa kai alheri. Saboda haka ya zama da cewar duk wata ƙofa da in dai ka ganta akwai dama a cikinta, to kar ka yi wasa da ita, ka shiga a dama da kai, ka nemi wannan alkhairin da sahabbai duk suka nema. Ga ranarsu da zafi, ga kwazazzabai, ga daji, ga matsala, ga duwar watsu, amma a haka har a fita a tafi a je a yaƙi Badar ɗin nan da aka yi da kake ta jin labari, sun kashe 70, sun kamo 70, to fa a cikin Ramadan. To kuma ku kun san dauriya ce, yadda da umarni ne, biyayya ce. To kai ina taka biyayya, me kake ta yi har yanzu? Ana gaya maka Allah, ana gaya maka kusanci Allah. Wani har yanzu saboda haka shi kenan, shi abin da yake dai bai fasa ba, zai bari ba. Idan mutuwa ce kana ta ji dai, ko da azumin an mun mutu ba a fasa mutuwa ba. Da haka ko mai lafiyar ma ko mai ɗan gajeriyar rashin lafiya, an gaya maka aka ce ya fara su. Ba maganar jinya ce an yi shekara da shekaru ana kwantarwa, ana tayarwa, ana bashi yana kasa ci ya karɓa, duk ba wannan ba ne. Ba kuma haɗarin mota ba ne ballantana, ba gobara aka yi ballantana ka ce ya ƙone. A'a, ce maka aka yi kawai Ya kwanta bacci ya tafi, a'a, ɗazu ɗazun nan an sha ruwa da shi, kuma yanzu ana maganar sha jana'izar sa ta safe. To wanda da haka yake, kuma sannan tana kan kowa, ko da rashin lafiya ko ba rashin lafiya, ko da haɗari ko ba haɗari, ko da bacci ko ido biyu, kawai la ta'tikum illa baghata, ba za ta zo muku ba kawai sai dai kwatsam kawai shikenan. Sannan Allah baya jinkirtawa, baya ƙara maka lokaci, in lokacin ka yi shikenan. Sai ce la yasta'khiruna anhu sa'atan wa la yastaqdimun, ba zai ƙara maka ba, ba kuma zai rage maka ba. Abin da ya tsara maka wanda dai na rayuwarka da za ka yi, to shikenan. To kai kuma kalli rayuwar, dinga kallonta kana kallo, a'a, wai amfanar ka ake yi ko kuwa dai yaya? Ka zo duniya ka zama mutane matsalar tashin hankali kawai, kamar yadda na faɗa baya. A'a, kai baka bar ma al'umma ta zauna lafiya ba, tunda ba za ka yi alkhairi to ka kame mana, tunda saban ai ba dole bane, cin mutuncin mutane ba dole bane, wulakanta mutane ba dole bane. Ka kame harshenka, ka kame bakinka. Wannan baki yana yanka wuya kamar yadda Bahaushe yake faɗa, kuma in dai baka iya shi ba, wallahi tallahi yanzu nan zai afka ka. Dole sai mu yi taka tsantsan, mu gane baiwa ce Allah ya mana cikin wannan halittar, ya ba mu baki, ya ba mu harshe mai dan ji ɗanɗano, muna da ganda, muna da labba da sauransu, ga kunnuwa, ga idanuwa, ga wannan nan duk lissafin ka zauna ka lissafa ka gani, wallahi alkhairi ne tare da kai. Ba za ka gane alherin ba sai idan ka rasa. Kana rasawa, yanzu aka ɗauke maka ji, to anan za ka gane ashe ka ta waya. Aka riƙe magani, ka ta waya. Aka hana ka magana, ka ta waya. Kuma nan za ka gane ashe a'a, ashe wannan abun ba ƙaramin amfani yake da shi ba. Duk wani abu da ka sani Allah ya saka maka, ba sisi ba ciniki kuka yi ba, kuma sannan ibadar ma da za ka yi ya bari wannan ibadar ta amfane ka, wannan ibadar ya zama maka shine kuma sakamakon jin daɗin rayuwarka kai a duniyar ma. In dai wallahi kana son ka ji daɗi, wallahi kai addini, ka riƙe addini, ka sha mamaki. Duk abin da ake nema wallahi sai ka same shi, sai ka zama mutum na daban, alheranka za su yi ta ƙaruwa, darajarka za ta ci gaba da ɗaukaka. Amma kake addini ko ki wulaƙanta addini ko ki wasa da addini, a to wannan ka kashe kanka kuma ka ƙwari kanka. Duniyar ba daɗi, baka sami yadda kake so ɗin ba, sannan kuma lahirar dama to fa sai a hankali. Saboda me? Ka tafi ba guzuri, ka tafi zero, ka tafi a haka. Amma kalli ina tsoron Allah da ake magana yanzu a samu, la'allakum tattakun, ko kuwa sai dai kawai ko karanta ko ka ji an karanta shikenan ana kake. Ai la'allakum tattaqun, ku yi azamin an wajabta muku, ku yi azamin domin waɗanda suka gabace ku su ba an wajabta musu, dan me? Don ku samu tsoron Allah. To kai sai kake kai ba tsoron Allah kake nema ba, ko ba za ka ji tsoron Allah ba, ko ba za ka fasa ba. Za a ce a za a yi daba, za a yi kwacen waya, za a yi sata, za a yi fashi, za a yi kaza da azumi. Har yanzu kai ba ka gane ba, ka sana ba, za ka to ba, za ka bari ba, za ka daina ba. Aka ce maka babu kyau, haramun haramun, kuma har yanzu haram ɗin kai dole sai kun haɗa ka faɗa da ita, ko sai ka tunkare ta, ko dai sai ka ɗauki wannan jarima, wannan bala'in, wannan saɓan. Saboda haka wannan alhakin da ya dole dole shi sai ya ɗauka. Tsoraci Allah. Kana tafe kai baka san lissafin da yake kanka ba, wataƙila shikenan ka kusan barin duniya, ka kusa tafiya. To ko ma dai ba za ka tafi ba, zai zama za ka yi kana son natsuwa da kwanciyar hankali. Kullum ka dinga tunanin yau idan za ka aikata wani ba daidai ba, to kalli kanka, da za a yi maka, da za a yi wa naka, ya za ka ji? Zuciyarka ba za ta so ba, zuciyarka ba za ta yi daɗi ba. To kamar haka ne idan ka aikata wa wani, saboda haka shi ma fa zuciyarsa ba ta daɗi, ka aikata wa nasa zuciyarsa ba za ta yi daɗi ba. To kai baka da lissafi har yanzu, baka da tunani, baka da nutsuwa, baka da fahimta. To kada mutum ya zama to kawai kwakwalwarsa gara matan kiya da shi. A'a, kai mutum ne, dan adam ne, kana da hankali, kana da tunani, kana da nazari, kana da ilimi, to ya amfani da wannan damar taka. Don haka wallahi mu dage mu kula da imaninmu. Duk musulmi ɗan gata ne. Ka rige musuluncinka da kyau, ka nemi ilimi, kuma ka yi aiki da ilimi, ka ga alkhairi. Saboda haka za ka ci sakamako da ribar wannan abu. Allah ta'ala ya datar da mu, ya sa muna da rabo, ya sa mu cikin yantattun bayi, ya datar da mu da samun daren Lailatul Qadar.
Ya sanya ya karɓa mana dukkanin ayyukanmu da muke gabatarwa, ya samu dace duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.